عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب. أبى القلب إلا أن يكون متيما حليف غرام بالنبي محيما. أبيت بليلة صارا منشدا لذكر الذي قد طاب بدءا ومختما.
Saumun sama an waliyu, wanda ya mutu ana bin shi azumi, to waliyin shi zai iya mashi, amma tunda yana raye uban sai ya saurara. In kana zu usratin fa nazaratun ila maisara. Wanda yake cikin tsanani, Allah ce saurara zuwa lokacin samun sauƙi, sai ya bari ana da ja'in samun warkewar shi. Dan Allah ba shi lafiya sai ya rama mishi, ai shi sai ya bi shi. Wannan shine amsa.
Allah ya kamata. To kamar mutum yana da iyaye, ɗaya daga ciki ko uwa ko uba ta rasu, kamar misalin ba ta samu daban azumi ba. Kana da hali ka ciyar da abin da
Ba ciyarwa, in dai ramu ko za a yi ma wani sai dai shi ya yi da bakin shi. Eh, amma babu infaki. Ina ce sun rasu ana bin su.
Eh, kamar ba ta yi wasiya akan haka ko kuma bai yi wasiya akan haka ba.
Eh, ko da bai yi ba, in dai an san ana bin shi za a yi. Eh, ƙwarai kuwa. Allah ya taimake mu. Tambayar shi ta biyu kuma ya ce da Allah yana son fassara mashi Salatul Fatihi. To, Salatul Fatihi a taƙaice salati ce wacce take daga ɗaya daga cikin salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce take da irin fadala irin nata. Kuma duk da wasu na ce 'yan ɗariƙa sun ce Salatul Fatihi ta fi Alƙur'ani, wal iyazu billahi, ba nan ɗariƙa ne suke wannan magana ba. Ba taɓa ji a bakin 'yan ɗariƙa wani ɗan ɗariƙan gaske ne, babu wani abin da ya fi Alƙur'ani, ƙarya ne. Mu ake gaya haka, kuma ba za a ji a bakin mu ba. Mu ba mu ji daga wajen malamanmu ba, shehannan ba mu ji a wajensu ba, kuma a rubuce babu. Duk littafan ɗariƙa ka bi ka duba ka gani ko za ka ga wannan karatun yarda ne kawai, ƙarya ne ake mana. Sarga babu abin da ya fi Alƙur'ani. Alƙur'ani babu kaman shi. Salatul Fatihi salati ce ta manzon Allah, amma ba za a taɓa ji daga bakin ɗan ɗariƙan Tijjaniya mai cewa Alƙur'ani Salatul Fatihi ta fi Alƙur'ani. Wannan ƙarya ne. Saboda wannan yarfi ake yi kawai, duk wanda zai faɗa ya faɗa, amma akwai ranar tambaya. Na tabbata Allah zai tambaye shi a ina ya gani, a ina ya ji, a ina ya samu. Saboda dole sai an mar wannan tambaya, na tabbata. Nan haka Salatul Fati salati ce mai falala a ciki. Abin da ke ciki, Allahumma, ya Allah, kowa ya yarda sunan Allah ne Allahumma. Salli, Allah ka yi tsira, ala sayyidina, a shugabanmu. Sayyidina shugabanmu, mu musulmai annabi ne shugabanmu. Wanda kuma ce ba sayyidin shi ba ne, to can mashi je nemi nahi sayyidin, amma shugabanmu, jagoranmu waye? Manzon Allah ne. Salli ala sayyidina Muhammadin, annabi Muhammadu, wanda kowa ya san wannan sunan, shine alfatihu, mabudi, lima ugulika, abin da aka kulle. Makullin nan duk Makka ba taɓa aiko wani manzo Makka ba, gari ne mai daraja, Allah ya gina ɗakin shi a garin, amma Allah ya kulle garin, ba annabin da ya je garin da wa'azi. Tun daga Adamu, ɗakin nan, inna awwala baitin ladhi wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata fihi ayatun bayyinat. Farkon ɗaki akan doron ƙasa Ka'aba ce mai girman daraja, amma ya hana Adamu, ya hana Ibrahimu, ya hana Musa, ya hana Idris, ya hana Isa, duk su zo su yi wani ibada a garin. Allah kulle garin, sai mai garin zai zo shi zai buɗe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne mabudin Makka ma, har aka bashi sura, Suratul Fatihi, Suratul Fatihi, suran buɗin Makka. Har ma ga ce illa ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliya. Har wani gaba Allah ke cewa wato Allah ya kassara Allahu rasulahu ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allah aminina mukhalliqina ru'usakum muqassirin la tahun fa'ala ma anta wajalu min dun zalika fatahan qariba. So daga manzo Allah shine al-fatihu, shi ya buɗe Makka ta zama garin musulmai, shi ya buɗe Makka. Sannan mabudin shi na biyu shine ya buɗe Alqur'ani, ba san shi ba. Qur'ani shine duk littafin da aka fi sani, ya girma at-Taura da Injila, duk ya fi su.
Amma ba wani annabin da ya buɗe Alƙur'ani aka karanta a doron ƙasa sai manzon Allah. Shine ya buɗe Alfatihu. Sannan kafin ya zo, tsakanin Annabi Isa zuwan ma'aiki, Annabi Isa ya bar duniya, ma'aiki bai zo, an samu kusan shekara 500 da wani abu. Duk duniya babu harcen da ya isa la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya buɗe harata aka fara la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Kafin ya zo, duk goshi in zai sujjada magunki yake. Shi ya zo ya buɗe goshi gaba ɗaya ake sujjada wa Allah, ake sujjada wa Allah. Saboda haka a taƙaice shine mabudi a lahira, shine mabudi. Yace gadan ati babal janna, gobaran alkiyama zan zo kofan aljanna, fa astaftihu, sai in kwankwasa, fa yaqulul hazinu, sai mai gadi ya ce min man anta, wa ke kwankwasa ƙofa? Fa aqulu Muhammadu, sai in ce mashi Muhammadu ne. Yace bika umirtu Allah aftaha li ahadin qablak, ga kai aka yi umurnin kan na buɗe wa kowa gabaninka sai kai. Shine mabudin aljanna, shi zai buɗe shiga, ba wanda zai fara shiga aljanna sai ya buɗe ya shiga. Shi zai buɗe duk annabawa su shigo, duk mutanen kirki su shigo, ko in ce duk mu shiga ma. Saboda haka sai ya buɗe za a samu waye Alfatihu. Alfatihu lima ugulika shine khatimu lima sabaka, cikon abin da ya gabata, ba annabi a bayan shi, ba annabi a bayan shi. Shi ne khatamar risalata wan nubuwata, ya cika risala, ya cika annabtaka, bayan shi ba annabi, bayan shi babu manzo. Allah haka ya faɗa, wa khatimun nabi'ina, shine cikon annabawa, shine nasirul haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya da gaskiya, baya yin abin da ba haka ba dan ya taimaki gaskiya, baya yi. Da haka ran da yake tsananin buƙata na jama'a ranar Uhudu, ran da aka tinkaro Makka Madina da bala'in yaƙi, yana neman jama'a da yawa ya rasa, sai ga gungun jama'an Yahudawan da suka yi alkawari, Banu Ƙainuka'a da Banu Nadir da Banu Ƙuraiza, wanda suka yi alkawari ba faɗa tsakaninsu, suka ce za mu taimake ka don mutan Makka. Ya ce ba zan nemi taimako da ahalul kufuri akan ahalul shirki ba. Ya ce ba na neman taimakonku. Kaga Nasir haƙi, da a ce yana taimakon gaskiya, gashi ba gaskiya zai taimaka, ga ƙaryar ta zo, kafirai ne, yana tsananin buƙatar jama'a, amma sai ce baya so, saboda Nasir haƙi bil haƙi, mai taimakon gaskiya da gaskiya ne. Wannan haka yake, wake shakkan annabi haka yake ba. Wal hadi ila siratikal mustaqim, shine mai shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Siratal mustaqim, hanya madaidaiciya, hanyar manzon Allah ita ce Islam, wanda Allah Qur'ani ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa. Wani wajen ce wa in tudihu tatadu, in kuka bi shi ba za ku shirya. Wani ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wallahi kana shirya zuwa ga hanya madaidaici. Saboda haka ila siratal mustaqim wa ala alihi, salatin nan ka kara tare da iyalan gidan shi. Iyalan gidan shi ala Aliyun, ali Aqilun, ali Ja'farin, ali Abbas, alayan guda huɗu ne. Ya kace wato haƙƙa ƙadirihi, Allah kai wannan salatin iya darajar shi, iya darajar shi. Ashe Salatul Fati ta da daraja. In ka san annabi na da daraja, Salatul Fati ta da daraja. Duk salati ba wanda aka ce ayi wa annabi salati iya darajar shi. A'a, Allah sallallahu alaihi wasallam nabiyul ummi wa alihi wa sahbihi wasallam, baka kadanta da kuwa ba. Amma wannan haƙƙa ƙadirihi, iya irin girman darajar shi, Allah kamar salati irin darajar shi. To idan ko iya darajar shi za a yi, ka isa ka ce ga iyakan darajar Salatul Fati? To amma a wajen mu tafi Qur'ani ba, wanda ya faɗa a ji a tambaye shi. Wani Mashehu Tijjani ya ce idza sami'tum anni shay'an, in kun ji an ce Shehu Tijjani ya ce kaza, fazinu, kar ku karɓa tukun, ku auna shi ku gani yayi daidai da Alqur'ani, yayi daidai da hadisi. In ya saba wa Alqur'ani ko hadisi, ya ce fan bizuhu, ku jefar da wannan magana, ba ta bace. To amma sai a yi ta yarfi, a yi ta ƙarya, a yi ta ƙarya, a yi ta abin da ake so. Amma akwai ranar tambaya. Mu ba ma shakka don wani ya ce Salatul Fati yan ɗariƙa sun ce kaza, ba za mu bar Salatul Fati ba don shaɗancin wani, ba za mu bari ba. Amma kuma ranmu ba zai ɓaci ba, don mun san inda muke, mun san inda muka fito, mun san inda muka dosa. Shi yasa ranmu baya ɓaci duk abin da za a yi. Akwai wanda na tabbata almajiri na ne, yana a Jigawa, ya zo wajena Sai na ji shi yana zagin Salatul Fati. Sai na kira shi na ce mashi, kai wane malami ne a cikinsu, a inda yake malami ne mai tafsiri. Na ce mashi, na ji kana zagin Salatul Fati, menene? Ya ce Salatul Fati ai kafirci ne. Ya gayan haka. Na ce kafirci? Ya ce kafirci. Na ce saboda me? Ya ce fatihu lima ugulika, mabuɗin abin da aka kulle, Allah ya kulle abu, annabi ya buɗe, ya kafirci ne wannan. Na ce mashi subhanallah, yanzu Allah ya kulle abu, annabi ya buɗe, shine kafirci? Ya ce shine kafirci. Na ce to zan tambaye ka, me nan tambaye ka, mutum ne bai da lafiya, aka ɗauke shi ruwa-ruwa, aka kai shi wajen likita. Likita ya auna shi ya dudduba, sai ya ce ciwo ne na tsakuwa ke damun shi, appendix. Saboda haka ina yan uwan shi su sa hannu za a mar tiyata. Suka yadda za a mashi tiyata. Aka mar tiyata, aka buɗe cikin, aka feɗe, aka cire ciwon, aka ɗinke, ya yi jinya ya warke tangaran ganda. Mutumin manomi ne, saboda samun lafiya har ya dawo gonar shi ma yanzu na ci gaba da aikin komai, bai da matsala. Ka tabbata ya samu lafiya? Ya ce ya samu lafiya. Na ce to da kan ai tiyatar nan musulmi ne, yanzu da aka yi tiyata fa me shi? Ya ce yana nan musulmi. Na ce mashi kafiri ne. Dole marauta ai. Fa ni tada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Ai duk wanda ya muku wauta, Allah ce ku mashi irin abin da yayi. Da yayi wannan wautan he ni ma na mar wauta, na ce mashi kafiri ne. Yace dan me zaka ce kafiri? Yace yaushe Allah zai rufe abu ya je a buɗe? Wa sa shi? Wa sa shi ya buɗe cikin? Wa sa shi? Ya san sanda Allah ya aje tsakuwa a cikin shi? Wa ba shi izini ya buɗe? A ina ya sami izini? A wani ayan ko a wace hadisin? Wa ba shi wannan izinin? Da likitan da ya yin da wanda aka mar duk sun zama kafirai. In dai har annabi ya buɗe abu kafirci ne, don mun yadda mu mun zama kafirai, ashe buɗe ciki haramun ne. Ko a je a yi tiyata ma wata mace a cire ɗan, wa ya ba su izinin? Ba Allah ya aje ɗan ba? An san ta inda ɗan ya shiga? Amma aka aje ɗan a ciki, wa ce ka buɗe? Ba ajiyan Allah ba ne? Ba rufewan Allah ba ne? Wa ya ce a buɗe? Amma duna likitoci ba komai, sai na ma'aiki ne ya zama kafirci saboda maƙiya annabi ne. Tabbas kowaye ya faɗi wannan magana maƙiyin annabi ne, na tabbata. Likita ya sha ba matsala, kowa ya ce ba komai, amma sai namu, saboda mu ne ƙaramar katanga mai daɗin tsallaka, karkatacciyar kuka mai daɗin hawa. Yawa to so da haka ɗan uwa ka je da Salatul Fati take. Kuma ya ce in gaya mishi menene fadalar Salatul Fati. To fadalar ta taƙaice, ba salatin da zaka dinga karantawa san annabi ya dinga daɗuwa maka kamar Salatul Fati, babu shi. Kuma ka jarraba ka gani, in baka iya faɗa akan ma'aiki ba, ka fara Salatul Fati yanzu zaka fara faɗa, wallahi yanzu zaka fara faɗa. Dan in baka iya kishi annabi, ka kama Salatul Fati ka gani, zaka zamo kishi ka mata kishin ma'aiki. Na tabbata ka kama ka gani, kuma za ka ce Suraja ya gaya maka, ko yana raye ko yana mace, za ka ce Suraja ya gaya maka. Ka ɗaga ido ka gani dawa suwaye suke kare haƙƙin ma'aiki banda 'yan Salatul Fati? Suwaye ake rigima da su a ƙasar nan? 'Yan Salatul Fati su ne suke doke duk wani bakin maƙiyin da ya taso. Duk wani wanda zai je ƙasar waje je yawon duniyan shi ya dawo, ya zo ya ce ya yi karatu ɗan yawon duniya, ba mai sare mashi gwiwa, wallahi tallahi, sai a ɗariƙar Tijjaniya. Mu muke maganin su tabbas. Ba don 'yan ɗariƙar Tijjaniyan ba, da an ci ƙasar nan an dulmiya ta da ƙin annabi. Ko a yadda ko kar a yadda, wannan haka yake. Da an dulmiya. 'yan kwangilan nawa suke ɗauko kwangilan? Nawa suke ɗauko kwangilan su zo suna raba kuɗin? Wanda har sai da kusan faifayin bidiyo inda wajen raba kuɗin ma suka dinga faɗa. A nan Sogiji Hotel aka ɗauki hoton. A nan Sogiji Hotel shekara wajen 20 da wani abu, ana aka dinga zanduma faɗa, kuɗin kwangila ya ƙi ciwa da kyau. Ka gani? To so daga alhamdulillah, dan uwa mai Salatul Fati, gane Salatul Fati take a taƙaice. Saboda haka Allah ya kara mana son manzon Allah. Mu annabi a wajen mu babu shi. Mu manzon Allah a wajen mu, annabi alaihi salatu wassalam, komai ka faɗa mu ji muke ma har yanzu baka iso ba, saboda irin tafiyar zuciyarmu a cikin shi. Mun tafi da nisa, mun yi nisa a cikin ma'aiki, yasa ba ma jinka.
Duk abin da za ka yi, ba abin da za ka girgiza mana kafa, a'a, muna nan a tsaye daram. Saboda Allah ya kara mana soyayya shugaba, Allah ya kara mana soyayya shugaba, Allah ya kara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Manzannin nan mun fifita sashin su akan sashi. Ka gani, ya ce wani ya fi wani. A wani wajen kuma ya ce wa laqad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'dhin. Annabawa mun fifita wasu akan wasu, malamai ma wasu sun fi wasu. Wa fawqa kulli zi ilmin alimun. Malami wani ya fi wani, haka Allah sarki ya faɗa, komai da tafawuti. To amma manzannin nan shugabanmu gaba ɗaya shi ya fi su. Mun faɗa gwargwado tsakanin shi da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim alaihi salam, nan da aka jefa shi a wutan Namaruzu, da kanshi ya ce wa Allah, hasbiyallahu wa ni'mal wakilu. Hasbiya ya kawo da lamirin kanshi, lamirin mutakallim, hasbiyallahu wa ni'mal wakilu. Amma abin mamaki, shugaba da irin haka ta same shi, sai Allah yake ce mai, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Annabi ba sai ya faɗa ba, shi ba sai ya faɗa ba, sai Allah ya ce mashi an hasbukallahu. Annabi Ibrahim da kanshi ya ce hasbiyallahu. Ka gani, Annabi Ibrahim da kanshi ya roki Allah, ya ce Allah wala tukhzini yawma yub'asun. Allah kar ka tashe, kar ka kunyata ni ranar tashin alkiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Allah ce kar ka kunyata ni. Jan Ibrahim ke roƙon Allah kar a bashi kunya ran alkiyama. Amma manzo Allah bai roƙa ba, Allah ya bashi. Allah ya ce yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'a. Rana ce wadda Allah bai kunyatar da ma'aiki. Shi bai roƙa ba, aka bashi fifituwar shugaba kan sauran annabawa. Sannan Annabi alaihi salatu wasalamu, matsayin fifikon shi akan sa'irul anbiya'i, sauran annabawa. To Annabi Musa shine za mu dawo kan shi na biyu, a irin ɗaukakar da Allah ba Musa, ce kallama Allahu Musa takliman. Allah ya yi zance da Musa, shi kaɗai ne abokin zancen Allah, kalimu, abokin zancen Allah. Amma Musa ran da za su yi magana da Allah, sai da aka ba shi lokaci. Lokaci, ka san kai tsaye ba za ka je ganin gwamna ba misali. Kai tsaye ka zo ka ce zan gan sha'a, sai ka nema an maka izini, an aje maka lokaci, ran kaza ga wata da ƙarfe kaza za ka samu ganin shi. In lokacin ya gota, sai dai a sake sa wani lokacin in kai sa'a. Sannan Musa da ya ce za su yi da Allah, Allah ce wa anna Musa 40 laila. Kwana 40 muka mashi alkawari ya dakata sai bayan kwana 40. Wani waje ce kwana 30, wata mamna habi 20, muka cika mar da kwana 10, kwana 40 daidai ya yi. Allah ce ya ƙara ibada, ya ƙara ibada, saboda za su yi zance da Allah. Amma shugaba sa'ata izin, shi babu lokaci, yana kwance Jibrilu ya zo ya ce ka zo in ji Allah. Babu sa lokaci saboda shugaba ne, ba sai an ce ya jira lokaci kaza ba za a gan shi, a'a, yanzu ake son ganin shi. Sannan Musan nan da ya tashi, wadda ya aiko ya kira Musa wuta ce. Izir an nara faƙali ali in kusu inni anastu naran falamma ataya nudiya ya Musa. Yana zuwa sai Allah ce ni ne ubangijinka, fakhlana alayka innaka bil wadi al muqaddas duya. Ka gani, amma shugaba Jibrilu aka aiko. Musa an zance da shi wadil muqaddas, wani kwari akan doron ƙasa. Ma'aiki an yi zance da shi saman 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 sama. Musa da ya ji daɗin zancen shi da Allah sai ce Ubangiji arini anzuru ilaika, ina son in ganka, ina son in ganka. Allah ce mashi lan tarani, lan nafiyatun abadan. Da ka karanta nahu, harfa ce mustaqbala nafiyatun abadan, ba za ka ganni ban ji Allah. Walakin zur ila jabali, ka duba wancan dutsen ya fi ka tauri da ƙarfi da nauyi. Fa in istaqarra makanahu, in dutsen ya tabbata na nan a inda yake, fa sawfa tareni, zaka iya gani na. In ka ga ba dutse ya lalace, to balle kai. Duk ƙarfin dutse ka ya lalace, to Musa ka zan balle kenan. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, da Allah ya tajalli ga jikin dutse, ja'alahu dakka, dutse ya rugurguje ya koma kaman fulawa.
Horra Musa sa'iqan, Musa sai faɗi ya suma. Duk da hakan Musan da ya taso sai da ya rufe fuskar shi ta kwana 3. A wannan kwana ukun duk mahalukin da ya ga Musa sai ya mutu, saboda jalalar Ubangiji da ya ɗauko. Gashi ya suman a hakan bai ganin ba. Amma shugaba da ya je kawai sai ga Allah ga annabi. Allah ce mashi ni ne Allah, abu da bai tafiyyati, ka fara gaisuwa. Sai ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Take sai Allah ce mishi assalamu alayka ayyuhan nabi, ya wannan annabi amince tabbata gare ka kuwa. Kaga ya ga Allah kuma ya dawo, saboda mai kayan da shi bai suma ba. Ya dawo kan doron ƙasa a daren Musa kwana uku aka yi ba a gan shi ba, bai ga Allah ba. In ka ga fuskar shi zaka mutu. Amma ma'aiki yana dawowa a daren Ummu Aimana mace ce ta gan shi. Gari ya waye, yana wayewa Abu Jahil ya gan shi. Duk ba abin da ya same saboda isar shugaba. Saboda isar shugaba. Sannan Musan nan wahayin da Allah ya mar sai Allah ya tallata shi Alƙur'ani. Ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa hushu biha ala ganami wa liya fiha ma'aribun ukhra. Qala alqaiha ya Musa. Fa alqa fa idha hiya hayyatun tas'a. Qala khuzha wa la takhaf sana'iduha siratul haula walmum yadaka ila janaka takhruju bayda'a min ghairi su ayatan ukhra. Idhhab ila fir'auna innahu daga. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashruku fi amri kay nusabbihaka kaseera wa nadhkuraka kaseera innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa. Ga tattaunawa, duk abin da aka ce general meeting za a yi, wanda ba cikin meeting din ya ji abin da aka yi na meeting ba tattaunawa, ina sirri babu. Gashi an tallata Alkur'ani, amma shugaban da ya je Allah ya ƙi bayyana abin da suka yi har yau. Duk nacinka, ko kai walan waye, ko kai wali waye, ko kai annabi waye, ko kai mala'ika waye, baka san abin da aka yi. Daga shi sai shi. Ya ce fa auhe ila abdihi ma auha. Allah ya yi wahayin abin da ya wahayi wa bawan shi kawai. Har Aisha take cewa Rasulullah, wai ni me Allah maka wahayin nan ne? Ya ce Aishatu, Allah ya ɓoye sirrin abu in buɗe? Kaga ba a sani ba. Amma ga na Musa mun sani. Musan nan sai Allah ya ce mishi izhab ila fir'auna. Shi annabin fir'auna ne, annabin kabila biyu, Banu Isra'ila da Kibdawa. Shi kuma manzo Allah ya lace shi wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Mun aiko ka duk duniya kaf ɗinta, kowa na aiko ka wajen shi. Har abada shugaban da ya mallaki ƙasa da kansila mai aiki a mazaɓa, aikinsu bai zama ɗaya ba. To duk wani annabi kamar kansila ne, mazaɓa aka ba shi. Tunda ba annabin da aka aiko shi akwai gari guda 20 a ƙarƙashin shi. Babu. Wani gari biyu ne, wani gari uku. Da ka bar kaman gwamna ne, da ka bar wannan wajen ka koma wani waje, ka koma ƙarƙashin wani annabi ne. In ya same ka a can ba zai maka wa'azi ba. Kan misali a ce ga annabin Hausa, ga annabin Fulani, haka ne. Shi annabin Hausa ba zai ba Fulatani wa'azi ba, annabin Fulani ba zai wa Bahaushe wa'azi ba har abada. Amma manzon Allah kafatan duk duniya na aiko ka. Idza ila fir'auna innahu daga, ya sha tafi ƙarfin cikin shi. Da kanshi ya ce rabbish rahli sadari, ya roƙa Allah ka haskaka ƙirji na yadda zan iya isar da wannan manzancin, ka haska min. Allah ce na maka. Ma'aiki tun bai roƙa ba Allah ce alam na shara laka sadarak wa wada'ana anka wizraka alladhi anqadha dhahrak. Sadaka mun haska maka. Shi mu za ya ce Allah ka haska rabbi shara sirri wa sirri li amri, Allah ka sauwake sha'anin na isar da shi cikin sauƙi. Ma'aiki kuwa bai roƙa ba, Allah ce wala qayyasanna alqur'ana lizikr fa hal min muddakir, fa hal min muddakir. Ka gani Musa yadda ya roƙa, yadda ya ce wato ya roƙi Ubangiji wai sai amri wahalul uqdatan min lisani, ya roƙa a gyara harcen shi ya kyau ya isar. Amma manzon Allah bai roƙa ba, Allah ya ce mishi ma yanduku anil hawe in huwa Illa wahayin yuha, illa wahayin yuha. Saboda haka sai wahayi. Musa da kanshi ya ce, Ubangiji, wa wani lokacin mai yafqahu qawli waj'al li waziran, Allah ka bani mataimaki, min ahali, daga iyalan gidana ka bani. Yace na ba wa kake so? Haruna akhi, Haruna dan uwana shi nake so a bani. Maki bai roki mataimaki ba. Allah sai ya ce mana huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida Muhammadur rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarehum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simehum fi wujuhihim min asari sujudi zalika masluhum fit tawra wa masluhum fil injili kadhar'in akhara shaqahu. Saboda haka kaga yadda Allah sarki ya kawo mataimaka, har manzo Allah ke cewa an bani wazirai guda huɗu, isnani min ahli sama'i, biyu mutanen sama ne, wazirahu Jibrilu wa Mikalu Isra fa alam bi shamsin baina badraini fi jawi. Saboda haka Jibrilu da Mikalu su ne wakilai na, wazirai na a sama. Na ƙasa Abubakar da Umar su ne wazirai na. Na gani za ka yan uwa, duk yadda za a yi Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya ɗaga shi, Allah ya ɗaga shi, Allah ya ɗaga shi. Naka salliman tasalim wa illa taltaqi su alhimami. Wannan sun ce ka sallama sai ka zauna lafiya, in ko ka ƙi taltaqi su alhimami za ka haɗu da mummunar mutuwa, ko kuma ka ƙi taltaqi su alhitami za ka haɗu da mummunar cikawa. Za ka yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama babu ƙarshen shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama darajar shi bayi da ƙarshe. So da haka abin da ke ƙara gaya mana na bamu shawara, yawaita mahi salati shi ke kawo maka tafiya a cikin shi. Ka zunduma masa salati da gaske, Allah zai zubo maka soyayyar shi da gaske. Ba saya ba a tsintowa, karatu bayi ba da soyayya, barkaci sai da salati, sai da salati ya ka zunduma da gaske. Allah shi mana muwafaka, Allah sa mu dace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب. أبى القلب إلا أن يكون متيما حليف غرام بالنبي محيما. أبيت بليل صارنا منشدا لذكر الذي قد طاب بدءا ومختما.